Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
Duniya allambaran naman ta ja ba wanda take so illa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan bazawara sakin wawa ta ce ba tun yau ba, tun tali-tali take tsananin ƙaunar mai girma gwamna, domin tun ana mata dariya har ma an fara tausaya mata bisa yadda marurin cikin tantakwashin muzurarin zuciyarta ke shan farmaki daga ƙaunar Excellency. Nana Adam Jambulo, wacce ake wa lakabi da mai muryar madara, ta ce gaba gadi ta fito ba da wasa ba, kuma tsakani da Allah take ƙaunar Excellency ba wai yaudara ba. Ta ce tun tana ɓoyewa har abin ya kai magare tikewa, ta zama cewar a gidansu ma iyaye sun san cewar hakika ta mato kuma ta kamu. Wakilin mai Yusuf Bala Abdallah shi ne ya hira da wannan bazawara wacce take shaida masa cewar idan ba Ganduje ba sai rijiya.
A gaskiya a rayuwata ina son Abdullahi Umar Ganduje. Zuciyata ta daɗe tana son shi. Na rasa ta yaya zan faɗa ina son shi sosai. Ƙaunar da nake masa ta wuce gaban su. Ƙauna ce nake masa tsantsa.
Da wanda za ya tsaga jinin da ke jikina, da za ya gana ka yana ta gudana akan ƙauna na ta kaina, masoyina nake tunawa.
Hajiya Maimuna Abubakar ita ce mariƙiyar Nana, ta ce da fari suna ta hantarinta akan wannan dalaba gammo da ta ɗauko, domin suna ganin abin kamar kawalwalniya. Amma yadda ta kafe tsawon lokaci yasa suka haƙura suka miƙa komai ga Ubangiji Ta'ala, tunda dai aure nufin Allah ne, kuma matar mutum kabarinsa.
Mu gaskiya ta daɗe tana gaya mana wannan zance, mu kuma yanzu haka ma mu ta Ganduje muke ce mata, domin ita a duniya Ganduje nan shi take so. Ta je ta yi umara ta dawo, ta zo a nan ma ga masoya, amma ta dage ta ce ita sai Ganduje. Kuma har gida idan ka ga mutanen da suke zuwa mata sai kai al'ajabi, amma yarinyar nan ta ce ita sai Ganduje.
Hajiya Maimuna ta roƙi bayan Allah masu ikon haɗa su da gwamnati da su taimaka a kashe gobarar soyayyar da ke balbali a zuciyar wannan 'ya tasu.
Dan Allah annabi, fatan da a taimaka mana, a taimaka mana a sada ta da Abdullahi Umar Ganduje, dan Allah dan Annabi.
To Allah ya sa makusanta sun ji, mu dai namu saƙo maƙuƙu. To akan wannan kitaballi kuma mun taɓa hali da ulama magada annabawa don jin ko ya halatta bazawara ta furta kalamai na ana hubbuka hubban sharidan ga wani shugaba. Sheikh Abdulsalam Abubakar Baban Gwale babban malami ne a Kano, ya ce ai addini bai hana ba.
Yana cikin abin da shari'a bata hana ba, tunda an samu wata mata a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ta zo ta kawo kanta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta bujiro da kanta a matsayin tana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure ta, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kau da kai, ma'ana shi ba shi da buƙatuwa zuwa gare ta. Ƙarshe wani cikin sahabbai ce shi yana buƙatar ta. Manzon Allah ya ce to kawo abin da kake da shi a aura muku. Ya ce ba shi da komai. Manzo Allah ce ka je ko zoben ƙarfe ne ka kawo. Ya je babu, ƙarshe aka aura masa ita da abin da ya haddace na Alqur'ani. Don haka ba haramun ba ne mace ta ga wani abu daga cikin abubuwan da addini ya tanada ko abin da zuciya take so ya yi mata nasa, ta ce ita tana so ya aure ta. Wannan ba laifi ba ne ba.
To ai da ma an ce abin da kake so kana tare da shi.